Amma taho ma gaba ɗaya kamar rasa mutane ma ka zo ma kamar rasa wanda zai taimake ka ka ga yanzu mutane ba yadda ba wani, amma kowa ma zai taimake ka. Ga wani bawan Allah, bari in je, kila za a dace. Bari in je shi, kila in samu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da Allah mai gida, ina ɗan neman wata alfarma, in ba za ka damu ba, ni matafiyi ne. Na zo ne daga wani gari can ɗan garin sun can kusa da Haɗeja. Na taho, to an mun kwatancen wani waje ne ana haka, na zo kuma ban samu mutumin ba. Kuma wanda na zo gun shi kuma na kira shi ma ban same ba, ga waya na ya ɗauke ba caji, na ɗan ba da caji nan baya. In ba ka damu ba, da Allah ko za ka iya ɗan aron wayarka dan Allah ɗan kira shi in ji in yana kusa ya zo ya tafi da ni.
Ok, to shikenan, gashi.
Aka ta kira a ki ɗaga waya, haba da.
Ayya malam, har ba gama wayar bane?
Ne tashi ma ba ta tafiya, ba ta shiga.
Ya kai, ya har ba gama wayar bane ba?
Da Allah mai gida ya haƙuri, da Allah ina ɗan try ɗin shi ne, yana gaba ɗaya ma wayar ba ta tafiya wallahi, wayar ta ina kiran shi ne har yanzu bai ɗau wayar ba ma wallahi gaba ɗaya. Kaga mai gida ma bai ɗaga ba. Ma ba matsala. Amma tunda mai gida da Allah ka taimake ni ma, bari in ɗan ma wani taimako. Saboda na fuskanci uwa kana da damuwa, bari in ɗan baka wani sirri wanda ba kowa ake ba wa shi ba. Amma ni saboda ka taimake ni kuma na yarda da kai, zan baka sirrin nan insha Allah, kuma za ka ji daɗin shi, za ka yi.
Ba matsala, ba na sirrin.
Da yake shi ka san sirri ba kowa ake ba ba, za ka iya rufe idonka da Allah sai in gaya ma sirrin kai.
Ok, to ba matsala.
Za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, ayatul kursi ƙafa uku. In za ka iya rufe idonka yanzu ka yi shaf shaf. Kar fa ka buɗe har sai na ce ma ka buɗe.
Ok, ba matsala. Ka mai gida, na gaji fa, kusan awa far guda fa kenan. Ni ma jira na ake, na gaji, tafiya zan yi. A kusan awa 1 fa kenan. Inna Allah. Na da Allah fara.
I don die. I don die.